Ƙalubalantar duk duniya kuma da Hausa. Kai, alga wata mana. Duniya kake ƙalubalanta kuma kana magana da Hausa. Wannan in dai ba shaye-shaye mutum ke ba, to ya ci kai. Duk duniya da ce kana ƙalubalantar duk duniya ma da dokta, kuma kana magana da Hausa. A nan cikin dutsen ma ka shiga wani ɗaki ka ɓoye, ba kai sai ɗan aran ma. Kai. Allah ya sauka. Akwai wani hadisi da suka jima suna karantawa. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, Kitabul Iman, hadisin Abdullahi dan Umar. Shine hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, har zuwa ƙarshen hadisi. To shi da ya zo fassarawa ya ce an umarce ni in ta kashe mutane. Ba ban ji ba. In ji malamin duk duniya wanda ya fi ni ilimi, mai ƙalubalantar duniya da Hausa, ya ce wai an ce umirtu an uqatilan nasa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an umarce ni in yaƙi mutane. Ka san a Larabci ya kamata mutum ya gane bambancin ƙatala da ƙatala da ƙital da ƙatala. To amma abin da ya sa ba zan tsaya magana kan wannan ba, gaskiya na fahimci baya ganewa, wala ba sa ganewa. In ka tsaya kana ta magana za ka yi ta ɓata lokacin ka ne. Inda na gane wannan da na jera sakin taslim a Larabci. Da haka duk wanda zai sakin taslim a Larabci alama ne na bai iya ba, bai kuma san ƙawa'id ɗin ba da haka ɗin. Da haka bugawa zai ta yanda yake so. Zaɓi ka tika ne da ma addinin ƙalaƙatu, addinin demokuraɗiyya ne, zaɓi ka tika ne kawai, duk abin da ka ga yama shi za ka faɗa. Don haka wanda bai san tasgirin ɗalibin ba, Shek Wehu, to kaga ai ba za ka zo ka fara mai gyaran Larabci ni ban ɓata lokaci na ba. To idan bai yarda da abin da aka ce ba, umirtu an uqatila nas, an umarce ni in yaki mutane. Da ya zo fassarawa shi malamin duniya sai ce an umarce ni in ta kashe mutane. Alga mata malam, shi Qur'ani ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينطق عن الهوى.
In huwa illa wahyun.
إن هو إلا وحي يوحى.
To kaga a nan sai Allah ya ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi baya faɗa da ka. In huwa illa wahayi yuha, sai an masa wahayi ko? To mu ɗauka umirtu an uqatilan nas, an umarce ni in ta kashe mutane ne. Mu ɗauka haka, wanda ba haka ba ne. To idan ka je cikin Qur'ani, algaba ta mala, ai umarnin yana cikin Qur'ani. Shi annabin ai baya yi da kai. Je ka cikin sura ta 2, Suratul Baqara, aya ta 193. Allah ya ce wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله.
A wannan ayan sai Allah ya ce wa qatiluhum, wa ba kulluhum, ban ji ba, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Babu kullu, barakallah. To kaga a nan Allah ya ce ku kashe su, in yanda ya faɗa ne haka ne, umirtu an uqatilan nas, an umurce ni in ta kashe mutane. To nan ma sai Qur'ani ya ce wa qatiluhum, ku kashe su. A irin fili ne ko ba shi ba ne? Me bambanta su? Wa qatiluhum, ku kashe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya kasance babu fitina, shine babu wanda zai bauta wani hukuma bayan Allah. Wa yakunu dinu lillah. To ai sai ya ce hatta yashhadu Allah ilaha illallah. Kaga wa yakuna dinu lillah ya fito ko ya fito ba? Kaga an haka ya ɗauka har ga mata malam, karatun ya fito ko ya fito ba? Mu ɗauka yanda ya faɗa, umirtu an uqatilan nas, an ci in ta kashe mutane. To ga yanan umarnin cikin Qur'ani ya fara fitowa. Ya fito ko ya fito ba? Mala Bakar, ta fito? To mu ƙyale shi, ba za mu ƙara magana kan hadisi ba. Bari mu faɗi bidiyon, bari mu kunna bidiyon shi guda ɗaya.
Kunna wuta litari. Gila masta.
An tambaye shi wai akwai wata matsala da na jima yana tambaye su, shine kun san a duniyar nan tana da faɗi, da yake da shi bai san duniya ba. Akwai ƙasashe irin su ƙasar Finland da Sweden da ƙasar Norway da irin Scandinavia. Wa'annan ƙasashen suna da wasu irin ahwal da Allah ya tsara su da shi daban. To yanda kasancewa Ka ci abinci ko ka sha ko kai bacci, wannan ahwal ne nafsiya, haka Allah ya tsara. To wannan ƙasashen haka Allah ya tsara su. Daga cikin wato wani peculiarity da suke da shi, wani abu na musamman da ƙasashen suke da shi, shine ƙasar Norway ba sa ganin rana sai bayan wata 3. Kamar Scandinavia, kamar Sweden, kamar Finland, wannan ƙasashen akwai inda ba a ganin rana sai wata 6, sai wata 3, sai bayan wata 4 wasu wurare. To sai aka tambaye shi fatawa, wai wa'annan mutanen yaya azumin su zai kasance, tunda shi ya ce azumi sai in me rana ta fito ko in ta faɗi dare ya tsala ko? To su an ce ba a yi musu daren sai bayan wata 6, to ya za su yi azumi? To da aka tambaye shi bayan jini ba, ga ansar da malamin duniya ya ba da, mai kalubalantar duniya da Hausa, ga ansar da ya ba da. Sai ya shiga cikin Suratul Kahfi, sai ya fara budun-budun. To ina fatan ku dan saurara ku ji, sai mu ji ansar da ya bayar ta yi daidai da abin da aka tambaye shi ko kuwa an yi gabas ne ya yi arewa. Ba sani ba ko za ka je ka ɗan kunna mana ga shi na wurin farkon nan. Kafin nan, kamar yadda na gaya muku, wa'annan mutane dai Allah ya riga ya wajabta mana azumi.
Wani gari a Europe wanda sai a kai wata guda rana ba ta hito ba. Wannan ɓangaren Alƙur'ani ya mance ne ya yi zancen ko ya ne abin yake cikin malam? Malam, yanzu akwai tambaya wanda nake so in yi, a yi haƙuri a bani amsa don saboda ban san ta ba. Ai ko ka san da cewa malam akwai wani gari a Europe wanda sai a kai wata guda rana ba ta hito ba? Wannan ɓangaren Alƙur'ani ya mance ne ya yi zancen ko ya ne abin yake cikin malam?
Suratul Kahfi ta yi magana, dama lokacin bai zama ɗaya ba. Ai akwai lissafin su da aka
Taimaka.
Bari ku ji tambayar da aka mashi.
Qur'ani ya ce.
Malam, yanzu akwai tambaya wanda nake so in yi, a yi haƙuri a bani amsa don saboda ban san ta ba.
Na'am.
Ai ko ka san da cewa malam akwai wani gari a Europe wanda sai a kai wata guda rana ba ta hito ba? Wannan ɓangaren Alƙur'ani ya mance ne ya zancen ko ya ne abin yake cikin malam?
A Suratul Kahfi ta yi magana, dama lokacin bai zama ɗaya ba. Ai akwai lissafin su da aka ce wa labisu fi kafihim salasa mi'atin sinina. A tafsirin Ramadan. Saboda haka wannan za su yi lissafi ne da lokaci, mafi galibin lokaci da ake amfani da shi, da shi za su yi lissafi.
To ai ko Alƙur'ani bai ce a mai aiki da lokaci ko da rana Alƙur'ani ya ba mu misali.
A'a, abin da Qur'ani ya ce maka, kamar da aka ce wa labisu fi kafihim salasa mi'atin sinina, sai aka ce wazdadu tis'a, qulillahu a'lamu bima labisu, lahu ghaibu samawati wal ard, absir bihi wa asmi, ma lahum min dunihi min wali. Ai akwai abin da in aka faɗe shi in darura ta shigo, kaga yanzu Qur'ani ai ya ce maka haramun ne a ce mushe ko?
Bayan Allah, kuna ji ko?
Ya sake ta.
To kaga yanzu wanda aka tambaye shi wannan ƙasashe mun riga, yanzu ka tambayi malam Google kan iska, kai googling ƙasar Norway ko Sweden ko Finland ko Scandinavia, wannan ƙasashen ba sa ganin rana sai bayan wata 6 ko bayan wata 3. To sai watan azumi ya keto lokacin da ba sa ganin dare, rana ce ake yi. To ya za a yi su ɗauki azumi, ya za a yi su ajiye? Ka ce kana aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce ba ruwanka da hadisi, Qur'ani zalla, ko ba suke cewa ba? Duk da dai ƙarya suke yi, sun ƙara da bayanansu, sun ƙara da bayanansu. Dan Qur'ani zalla, algawa ta malam shi fa ido tirki. Ka san na faɗa malam dokta, na ce kayi kaɗan in ganka kayi sallar isha'i raka'a huɗu, wallahi sai na tambaye ka. Kuma ƙaryar ka ta sha ƙarya, ka yi shafa'i da wuturi, wallahi sai na tambaye ka. To yanzu a je wannan, yanzu wannan ansar tambaye wanda aka tambaye shi ya ba da ansar ya za su ɗauki azumi, ya za su aje, dan Allah ko ɗan firamare ya ba da wannan ansar, wallahi ya kamata a ɗauke shi. Ka je cikin Suratul Kahfi kana karanta wala bizu fi kahfi salasa mi'atin sinina wazdadu sa, labari ne ba ake kan Ashabul Kahfi. Kwata kwata tambayar ta yi gabas ya yi kudu.
Gaskiya ne.
Abinda aka tambaye shi daban, abinda ya faɗa daban. Yanzu dan Allah, ko wanda bai taɓa zuwa Islamiyya ba, ka samu arni Wanda yake cewa Allah uku ne amma yana jin Larabci, ya ji ka ja wannan ayar, ka ce ita ce ansa wannan tambayan, da Allah zai saurare ka? To irin wannan addinin na zaɓi ka tika shi ake yi, addinin demokradiyya, duk abin da ya ma sai ka ɗauka ka ɗora. To tambaya ta biyu da aka mishi, algaba ta malam, ya haƙuri a gurguje, buɗe mana tambayan nan.